Ta ɗauki makami har rubuta da aka yi da Aisha aka yi, ta taɓa cewa Ali bin Abi Talib kafiri ko wanda suke tare da shi? Ba su taɓa ba. Ibn Zubair ya ɗauki makami. So wannan zalunci ne na masu kwano, na mai kwano, zalunci ne na ko jahilci ko son zuciya. Siffa ɗaya mutane ba su da shi, ko kuna siffata.
Siffa ɗaya mutane ba su da shi, ku zo suna siffanta su. Ya ce amma bari mu ji da ba da yake jiya mun ji Malam Saidi mai kwano ya tsole mai ido da yawa, shi yasa duk ya firgice. Eh, muna roƙon Allah ya sa ya ci gaba da firgita su. Dan akwai fa'ida haka. Eh, to a taƙaice kun ga yana nuna sai an cika siffofin, suna aski, sannan kuma suna fita daga addini kamar yadda kibiya ke fita, sannan suna kafirta mutum da zunubi, sannan suna kuruji daga hakim shugaba. Waɗannan siffofin da duk sai sun cika kafin a kira mutum bakawariji. Akwai waɗansu wurare da ya ƙara bayani, amma saboda la'akari da lokaci mu wadatu da wannan tunda jumlar ta fito. To yana da kyau mu sani a ƙa'ida ta musulunci ta sunna, shin ba a hukunci ga mutum sai in ya cika duk waɗannan siffofi? Sai ya cika duk waɗannan siffofi, domin wannan gaba ce muhimmiya, domin duk usul da muka yi babbanci yana da kyau a fito da shi. Bari mu miƙa ba Sheikhul Fauzan wannan magana ya amsa mana ita. Sheikhul Fauzan zai amsa mana wannan shubha da ake kawowa a nuna cewa ai in dai ba wai kuruji ne ka cika siffofin ba, ba a ce maka. Bari mu ji tambayan da aka yi mishi.
إليكم سائل يقول: هل كل من خرج على الإمام يسمى خارجيا أم أنه لا بد مع ذلك من اعتقاد المسائل التي يقوم بها الخوارج كتكفير صاحب الكبيرة والخلود في النار وغير ذلك؟
Kun ji nafsu su'al aka yi ma Sheikhul Fauzan. Tambayan dai shubhar da ya kawo ita aka tambayi Sheikhul Fauzan. Shin wanda ya fito akan shugaba da makami za a iya ce mai kawarij? Shi can ya riga ya ba da amsa, ya ce dan ka fito da makami kan shugaba ba a ce ma kawarij. Har ya buga da Ali bin Abi Talib da abin da Muawiya da Aisha. A nan gaba ma kaɗan sai ya ƙaro ma da Abdullahi bin Zubair. Abdullahi bin Zubair kuma bayani a bayyane yake. Ya riƙe Makka, jiya mun ɗan yi magana akai a taƙaice. Ya riƙe Makka nan yankin Hijaz, can kuma an sami su wannan Abdulmalik bin Marwan, shi kuma ya riƙe Sham, amma shi ya fi ƙarfin mulki, don haka yana gangarowa ya samu mulki hannan. Abdullahi bin Umar bai jin daɗin abin da abokin shi yake yi, yakan hana shi cewa a na hana ka wannan, ka daina riƙe wannan matsayi a matsayin kai ne gwamna, kai ne kaza kaza. Ba tsawon abin nan ba, har dai yaƙi ya zo suka kashe shi. So wannan mutumin Hajjaj da ire-iren su, mai ma'ana suka zo har suka kashe shi, suka ma rataye kai shi ma a sama da sauransu. Yaƙi su suka ƙwace har nan garin Makka, sai zama yanzu duk sun ƙwace, ya zamo dukka daula a ƙarƙashin su take. To shi a wancan lokaci nashi ijtihadin shine a wannan yankin ai ba su zo ba, dan haka shi yake riƙe da wannan yankin, shi yake riƙe da wannan yankin, su kuma suna riƙe da wancan. Bin Uthaymeen ya buga misali ma da shi akan cewa ana iya samun shugabanni biyu lokaci guda, kai sai kai mani shugaban yankin ka biyayya, kamar yadda shi Abdullahi dan Zubair yake mulkin abin nan Makka da Hijaz, dan haka waɗanda suke nan shine shugaban su. Can kuma gefen Sham, shi Abdul Malik bin Marwan cikin daula ta Umawiyya, su kuma su ne shugabanni, sai kai musu biyayya a can. To wannan abu ne mai sauƙi, ko da yake nan mun warware wancan shubuhan, cikin misali ne kawai ya bujiro. An yi mashakul Fauzan tambaya, shin wai idan mutum ya fito na fito akan shugaba ana ce mai bakawari da sifofin nan na kafirta mutum da zunubi da kaza da kaza, wanda shi ya ce sai an yi haka? Bari mu ji menene Shekul Fauzan yake cewa.
الخوارج لهم صفات، منها الخروج على ولي الأمر، ومنها تكفير بالكبيرة، والتكفير بالكبيرة هذا هو الأصل، وما خرجوا على ولي الأمر إلا لأنهم كفروا كفروا بارتكاب الكبيرة، فالأصل أنهم يكفرون بارتكاب الكبائر التي دون الشرك، ويتفرع على هذا خروجهم.
A yanayin ɗaukan kila bai fito so da yake cewa shine bayan da aka mai wannan tambaya sai yake cewa al-khawarij lahum sifat, minha al-khuruj ala wali al-amr, wa minha at-takfir bil kabira, wa at-takfir bil kabira hadha huwa al-asl. Hum ma kharaju ala wali al-amr illa li'annahum kaffaruhu. Sai ai har fita daga shugaban ba su yarda da mulkin ba, saboda mulkin ba, saboda sun kafirta shi ne. Ai yawanci saboda sun kafirta shi ne suke ganin ma kawai za a yi fito na fito da shi. Shine tushe, shine asali. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Ai kabbara shikenan irin wannan tunanin. To shi yasa ya ce shine ma asali a cikin wannan bayanin. Ya ci gaba.
ولي الأمر ويتفرع على هذا استحلال نعم.
Lokacin da ya gama tambayan, ya gama bada amsa, ya bada amsa ne a hanya ta yadda yake ganin kowa zai gane. Sai mai tambayan ya ƙara dawo da shi wannan gaban da mu ma muke so mu ji ta baro-baro, domin mutane ba sun jawo baro-baro ba, so ko ka yi musu wannan bayanin ba sa ganewa. Sai mai tambayan ya dawo da shi kamar yadda za mu ji cewa a'a, wanda ya siffantu da wata siffa ɗaya a cikin siffofin kawai za a iya ce mai ba kawarije ko sai ya haɗa su duka? Bari mu ji.
أحسن الله إليكم صاحب الفضيلة يسأل يقرأ
من اتفق بخصلة من خصالهم فهو الذي يخرج على ولي الأمر هذا من الخوارج، الذي يكفر بالكبيرة، الذي يستحل دماء المسلمين هذا من الخوارج، الذي يجمع بين الأمور الثلاثة هذا هو أشد أنواع الخوارج. نعم.
Da aka fito mai da tambayan baro-baro, sai Shekul Fauzan ya bada amsa shi ma baro-baro, ya ce faman ittasafa bi khasla min khasa'ilihim fa huwa minhum. Duk wanda ya ɗauki siffa ɗaya rak daga cikin siffofin su, shi ma yana daga cikin su, bakawarije ne. Allazi kharaja ala wali al-amr hadha min al-khawarij. Duk wanda ya khuruji daga wali al-amr shi ma cikin su yake, ce mai bakawarije. Allazi yukaffiru bil kabira hadha min al-khawarij. Duk wanda shi kuma gefen kafirtawa da zunubi yake ɗauka, shi ma sashi cikin khawarij. Allazi yastahilla dima' al-muslimina hadha min al-khawarij. Yace duk wanda yake halatta jinin musulmi, shi ma wannan cikin khawarijawa ne. Allazi yajma' bayna al-umur ath-thalatha, wanda yake hada waɗannan manyan ukun su kuma, hadha huwa ashaddu anwa'il khawarij. Yace na'am, ya kammala. Wanda yake hada su duka to ya hada shi yafi tsanani, amma ko guda tsanani, amma ko guda ɗaya kuruji ka zo da shi, kai ma cikin khawarija ne. Kun ga mahangan salafiya da mahangan sururiya a wannan babin daban-daban ne. Yan sururiya wanda shi yake tasiri da su ko ya sani ko bai sani ba a irin wannan fasara-fasara nashi shine ba za a ce maka ba kawarije ba sai ka haɗa siffofin duk. Wannan kuskure ne, tun da tun a asali bai gane wannan ka'idar ba, shi yasa duk inda ya kora kawarijanci gare su sai ko iyar mai da abin shi, saboda bai gane tushen yadda abin yake aiki ba. Wannan abu ne wanda yake a bayyane. An yi mashi wata tambaya har ila yau kuma wanda yake ba laifi idan mun ji na baya ne, wanda shi ma yana faɗin haka. Shin wanda ya kuruji da baki kawai, shi bai riƙe makami ba, amma da baki yana gaya wa mutane wane kaza, gwamnan kaza, ni ba mu yadda da shugabancin ka ba kaza, kamar yadda za mu ji yana faɗi. To bari mu ji menene Shekul Fauzan ɗin ya faɗi akan wannan gaban kafin mu zo nan ma, wannan gaban kafin mu zo nan ma mu ji.
أحسن الله إليكم صاحب الفضيلة، وهذا سائل يسأل سؤال متعلق بالسؤال السابق، يقول هل يكون من معاني الخروج بالكلام واعتقاد القلب من غير حمل للسلاح أو إظهار لما يسأل الخوارج؟
هذا مثل ما ذكرنا قريبا، من اتفق خصلة من خصال الخوارج فهو منهم، سواء العقيدة ولو لم يتكلم، إذا رأى أن الخوارج على صواب وعلى حق لكن لا يعلم هذا إلا الله، ما معنى إلا الله إلا الله يكون فيها الخوارج ونحن لا ندري، يعني نعتقد هذا ونراه. ويقول من الخوارج إذا تكلم بكلامهم وكفر المسلمين يتكلم بهذا وأظهر، قل الله أشد من ذلك إذا حمل السلاح فهو من الخوارج. نعم.
Tayyib. Aka yi yanzu idan abin ya kasance da baki ne kawai mutum ya faɗa, mu ba mu yadda ba, ba wani bai an kowa a kanmu, kamar yadda yake faɗi, ba bai an kowa a kanmu, mu kaza da kaza kaza, irin waɗannan bayanin, mu waɗannan shugabanni kaza kaza na siyasan nan kaza, iya magana kansu. To yaya shi matsayin shi kurujin shi da baki kawai, bai ɗau makami ba ma ce bai ɗau makami ba ma ce bai yadda da mulkin mai mulki ba. To shine Shekul Fauzan ya bada amsa, saboda bai fito ba sosai shi yasa za mu karanta. Ni da na so in ta'aliki ne kawai in wuce, amma ina gani za mu takaita jin ta'aliqat na saututtukan nan. Yake cewa haza kama zakarna, inji Sheikhul Fauzan, faman ittasafa bi khasla, faman itta bi khaslatin, kwara ɗaya, duk wanda ya siffanta da kwara ɗaya min khisalihim fa huwa minhum, ya ce sawa'un fil aqida walau lam yatakallam, ko da ma a aqida ne baka yi magana ba, balle kuma kai magana. Za mu ji gaban. Dan haka dai a taƙaice abin da muke so a gane shine matafiyar salafiya gashi na Sheikhul Fauzan ya wakilce mu. Matafiya khawarij sasu ikwanai ne ciki, duk da ya ce ba ruwan shi da suwa na wani rumuzan su da na sururiya ne, ko da bai ambaci wannan sunan ba, akan usul din su yake. Dan haka shi yana korewa ba za a ce maka ba kawarije ba.
Da guda ɗaya. Salafawa kuma sun ce da guda ɗaya za a ce maka bakawariji. Nawa za mu ɗauka? Na ahlul ilmi ko na wannan? Haka abu ne a bayyane wanda bai kamata mutum ya shiga cikin wani iskali ko cikin.